Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 28 cikin watan Oktoba, shekara 2022. Gashi yana zuwa, gashi yana zuwa. Inda aka ba mu karatu na daga Wahayin Yahaya Sura 22 aya 6 zuwa 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 6 zuwa 12. Sai ya ce mini, waɗannan zantattuka masu aminci ne, masu gaskiya ne. Ubangiji Allah na annabawa tsarkaka kuma ya aiko mala'ikansa ya nuna wa bayinsa abubuwan da dole ne a yi nan da nan. Gashi ina zuwa da sauri, mai albarka ne wanda ke kiyaye zantattukan annabcin wannan littafi. Ni Yahaya na ga waɗannan abubuwa na kuma ji su. Da na ji na gani, sai na faɗi don in yi sujada a gaban kafafun mala'ikan da ya nuna mini waɗannan abubuwa. Sa'an nan ya ce mini, dubi, kada ka yi haka, gama ni bawanka ne, da na ’yan uwanka annabawa, da waɗanda suke kiyaye maganar littafin nan. Ka yi wa Allah sujada. Sai ya ce mini, kada ku rufe zantattukan annabcin wannan littafi, gama lokaci ya kusa. Wanda yake mara adalci ya ci gaba da rashin adalci har yanzu, wanda yake ƙazanta kuwa ya ci gaba da zama mai ƙazanta, wanda yake adali kuwa ya ci gaba da zama mai adalci har yanzu, mai tsarki kuwa ya ci gaba da zama tsarkake. Gashi ina zuwa da sauri, ladana yana tare da ni in ba kowane mutum gwargwadon aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haɗa cewa na daga Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Gashi ina zuwa da sauri, ladana yana tare da ni, in ba kowane mutum gwargwadon aikinsa. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Wahayin Yahaya Sura 22 aya 12. Gashi ina zuwa da sauri, ladana yana tare da ni, in ba kowane mutum gwargwadon aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Gashi yana zuwa, gashi yana zuwa. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa suna barci, suna bin jama'a ga rayuwa irin ta duniya a duk inda suka juya. Yana da wuya a sami mutane da suke sa ran dawowar Yesu Kiristi, wato mutane sha'anin duniya ya ɗauke musu hankali, ba a ma mai da hankali cewa Yesu zai dawo. Kaunataccen Ubangiji, dole ne mu yi taka tsantsa don kada a ɗauke mana hankali da arziki da kuma yalwata har mu manta cewa akwai gida domin mu a bayan wannan duniya. Wato, akwai inda Ubangiji ya shirya mana domin mu zo mu kasance tare da shi bayan mutuwa. Idan ba kwa so mu rasa wannan gidan na sama ba, to dole ne mu gyara fitilunmu, mu zama a shirye, domin idan Yesu ya ce zai dawo, to lalle ne cewa zai dawo. Ya kamata kowa ya yi tunani sosai a inda za a kasance lokacin fyaucewa, ko kuma lokacin da Ubangiji ya ce lokaci ya yi da za a bar duniya. Wato, akwai hanyar zuwar mulkin Allah kashi biyu ne, ko mutum ya mutu don ranansa, kwanansa ya cika, ya shiga mulkin Allah, ko kuma ran fyaucewa na Ubangiji. Don haka muna da yanci mu zaɓi inda muke so mu kasance. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Na tuna cewa a lokacin wani taro na fastocin Pentecostal a Najeriya da aka yi da jimawa, wani mai hidiman Allah da yake na girme shi sosai ya zo ya yi mana wa'azi. Wato wannan matashi ne, ni kuma na girme shi. Matashin ya yi wa'azi da ƙarfi game da mulkin Allah da kuma jahannama da tafkin wuta da kuma zuwan Ubangiji Yesu Kiristi na biyu. Ya faɗi kalmar Allah game da wannan al'amari har muka manne a kan kujerunmu. Kuna iya tunanin irin yadda aka yi shiru a cikin zauren a ranan. A lokacin da yake Hudubarsa duk mun kasance cikin natsuwa, wato lokacin da yake wa'azin. A matsayina na shugaban taro, ya kamata in rufe wa'azin da nawa jawabin. Sa'an da na hau kan mambari, sai na ce, Yesu yana zuwa ba da daɗewa ba, amma sa'ad da mutum ya mutu kafin Yesu ya dawo, to nasa lokaci kenan. Wato abin nufi shine akwai hanyar saduwa da Yesu kashi biyu, ko mutum ya mutu a ranar cikar kwanansa, ko kuma yana da rai Ubangiji Yesu ya zo ya same shi, tsakanin biyu za a samu ɗaya. Abin da na ce kenan, na kuma dawo gida, sai bayan makonni 2 da na baro wancan taron na dawo gida, sai na ji cewa wannan saurayin da ya yi wannan wa'azi mai tsanani, wannan saurayin ya rasu. Yesu nasa ya zo kenan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ya kaunacece, kada ku yi wasa da wannan al'amari, domin batu ne na rai na har abada ko kuma na mutuwa. Wato mutum yana da zaɓe, ko ya zaɓi ya rayu har abada ko kuma mutuwa na har abada. Zaɓin da mutum zai yi a nan duniya shine zai tabbatar da inda zai yi zamansa na har abada. Kuma zan iya gaya muku cewa wannan zama na har abada yana da tsawo sosai, mara iyaka ma. Littafi Mai Tsarki a cikin Ibraniyawa Sura 9 aya 27, Ibraniyawa Sura 9 aya 27 ya ce, kuma kamar yadda aka wajabta wa mutane su mutu sau ɗaya, amma bayan wannan sai hukunci, wato bayan mutuwa sai a fuskanci shari'a, wannan shari'a kuma za ta kawo hukunci. Kaunataccen Ubangiji, idan ba ku gaskanta ni ba, aƙalla ku gaskanta Littafi Mai Tsarki. Da zarar mutum ya mutu zai fuskanci hukunci a gaban Allah. Idan mutuwa ba makawa ba ce gare mu duka, to dole ne mu kula da yadda muke rayuwa. Wato idan an ce makawa, abin da ba za ka iya guje shi ba, dole ne kowa ya fuskanci mutuwa. Don haka, Yesu yana zuwa domin amaryarsa tsarkaka, dole ne a kasance a cikin shiri don saduwa da shi wannan ango, wato Yesu Kiristi, don kada a bar mu a baya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar fyaucewar Ubangiji, ko da lokacin da ya zo, ko kuma in kwana ya cika a samu shigar mulkinsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a ne wanda yana cewa, ya Uba, lokacin da ka zo tattara mutanenka, ina roƙonka kada ka bar ni a baya, a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, lokacin da ka zo tattara mutanenka, ina roƙonka kada ka bar ni a baya, a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 4 har zuwa Sura 6. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 4 har zuwa 6. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Gama wannan lokaci ne da za mu shirya hanyar saduwa da Ubangiji.
‘Yan uwana da ‘yar uwata, ku matso kusa da gicciyen Yesu. Kar ku bi sha'awin duniya, ku manta da aikin Allah. Ya kamata mu zauna da shiri, don ran da Yesu zai zo, muna nan a fadake, fitilan kuma nashi. Muna nan a fadake, fitilan kuma nashi. Shirya hanyar saduwa da Ubangiji, Ubangiji Allahnka.